Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 30. Suraj ya fusata har ya kasa ɓoye fushinsa, ya taka mata tsawa yana faɗin: "Sai kin yi nadamar furucin da kika yi." Ta dara har yana jiyo sautinta sannan ta ce, "Kasan aka ce idan baki ya san magana da zai furta, bai san wacce za a mayar mashi ba. Wataƙila ta yi mishi zafi fiye da wacce ya furta. Shi tukku da makirci da kuke bibiyar mu da shi, ina roƙon Allah ya tona muku asiri. Insha Allah ɗaya bayan ɗaya asirin ku zai ringa tonuwa. Asiri ya fallasa, kowa ya gani ya shaida. Ku yi faɗuwar kaskon da za ku rasa tsaikon kaiwa, sai dai ku yi kukus. Sai dai ku yi kukus kamar fulawar da aka watsa ruwa ta bi kwararo. Da yardar Allah ɗaya bayan ɗaya asirin ku zai ringa tonuwa, kuna faɗuwar kasko. Ku yi faɗuwar tasa, ku faɗi ba girma, a yi walƙiya, asirin masu fuska biyu ya bayyana, kowa ya gani ya shaida magana ta gaskiya ce." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Motsin da ta jiyo ya saka ta yi saurin tsinke kiran. Aliyu ya shigo yana sakar mata murmushi. "Me?" ya tambaya yana karantar yanayinta. Da girgiza kanta ta ce, "Babu komai. Kewarka da na ce kawai take ɗawainiya da ni. Mummy tana falo," ya sanar da ita. Ta ɗan dube shi na neman ƙarin bayani. Kunyarta bata kawo mata wacce yake nufi ba. A iya saninta matan su uncle babu wacce ake kira da Momi. "Momi kuma?" ta tambaya. "Mahaifiyar Suraj," muryarsa ta doki dodon kunnenta. Take yanayin da yake akan fuskar ta ya sauya. Ta waje da idanu tana ta rarraba me ya kawo ta sashen su daga saukar su ko huta ba su ba. Ko me ta tabbatar ba alkhairi ba ne ba. "Mu je," ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Ta tafa hannuwa tana ta rarrabe me ya kawo ta daga dawowar mu. Jaraba ce daga dawowar ta har an fara kutso min cikin gida da ita? Ko da yake mu je a wannan karon daidai nake da su. Dukkanin wanda ya min kankara sai na mishi na itace. Ya shekara yana amfani da ita. A wannan karon zan yi musu yaren da na ga zai fitar da ni. In na haƙuri ne a yi haƙurin, idan na tashin hankali ne shi ma Hairana ta iya. Kai fitina da jaraba ma tana da ranarta. Aliyu ya ce, "Ko in faɗa mata ta tafi ne kawai?" Hairana ta girgiza kanta ta ce, "A'a, damuwa ta da kai Aliyu ba ta mutane ba ce ba. Yadda ta zo mana a hakan za mu bi da ita. Idan ta yi murmushi mu yi murmushi, mu nuna mata mu ma mun iya barikin. Ta inda ake hawa ta nan ake sauka. Dukkanin abin da zai faru ka zuba idanu. Kawai da ƙarfi na na dawo kuma za ka gani. Ina mai tabbatar maka ɗaya bayan ɗaya zan kwance musu zane a kasuwa. In bayyana gaskiyar da mutanen gidan nan suke gaza yarda da ita saboda babu hujja. Ko da yake suna da gaskiya, idan mutum zai kawo magana haka kawai babu hujja kuma a yadda, ai kuwa ba za a zauna lafiya ba." Hairana ta riƙe hannun Aliyu ta ɗora idanunta akan idonsa ta ce, "Ina son dukkanin abubuwan da za ta yi min ka kawar da kai, ka ba ta girmanta, kada ka yarda kai magana ko abin da zai kasance kamar rashin kunya kai mata. Idan aka ɗaura laifin a kaina ne, kawai za mu yi nasara a kansu. Kada ka yarda su yi amfani da fushinka su farraka tsakaninka da danginka." Ta tsagaita na tsayin lokaci sannan ta ce, "Ka nuna musu ni ce duniyarka, su kuma za su yi amfani da hakan su taɓa ni domin su fusata ka. Shi ma kada ka taɓa nuna ka fusata, ka mayar da abin barkwanci. Ni kuma zan yi amfani da hakan in fitar da tsakuwa daga cikin aya. In fallasa gaskiya da suke ɓoyewa da tukun makircinsu." Aliyu ya gyaɗa kai yana shigar da ita jikinsa. Ya rungume ta tsam yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina ƙaunar ki Hairana." Ta yi lamuwa jikinsa tana jin farin ciki da nutsuwa yana saukar mata a yayin da take shaƙar ƙamshinsa mai sanyi. Hannunta manne da hannunsa suka sauka daga bene zuwa falo, inda Momi take a hakince tana ƙarewa falon kallo, tana yatsa na fuska. Aliyu ya zauna akan doguwar kujera mai ɗaukar mutum uku. Hairana ta zauna kusa da shi, still yana riƙe da hannunta cike da ƙauna. Momi ta dube su, ta dubi hannunsa da yake riƙe da hannunta. Sai ta saki murmushi na 'yan bariki waɗanda suka riƙa suka ga yau suka ga gobe a harkar duniyanci. Yau kuma sai ga kikin dawo. Mam ta faɗa da yanayin da ƙaryar mutum ya gane fushi ne ko akasin haka. Hairana ta murmusa ta ɗora kanta akan kafaɗar Aliyu sannan ta ce, "Na gane kuskure na ne, shi yasa na dawo in gyara. Kin san shi wani karatu sai ka samu nutsuwa sannan kake fahimtar sa har ka samu ka fita da fitarka da samun sakamako mai kyau. Abin kamar tsufan macen kirki ne da ta rayu a gidan miji tana biyayyar aure da kuma tsufan macen bariki. Kin ga abin babu daɗi, domin ɗaya macen kirki ce da ta rayu a gidan miji tana biyayyar aure. Ɗayar kuma a bariki ta rayuwarta tana sheƙe aya. Ina kuwa ƙarshen ta zai yi kyau. Yarintar mutum tsufansa."
Mom ta jinjina kai tana mamakin tsaurin idanun yarinyar da har take da zarar yaɓa mata magana a kaikaice. Hakan yana da kyau. Ta furta, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Hairana ta dubi Aliyu kamar da gaske ta ce, "Really Aliyu, sai dai ban gane ta ba." Ta ƙarasa magana da shagwaba da ta zauna a kan harshenta. Mom ta yi shiru ma zaune tana mamakin yarinyar. Aka ce bariki alalan gero, idan baka iya fita kwaɓe maka. Ta murmusa kawai. Aliyu ya ce, "Nur Laini, ina nufin baki gane ta bane? Mahaifiyar Suraj ce fa." Hairana ta ware idanu kamar gaske ta ce, "Ayya, ashe matar baba ce ta biyu." Mam da ta san bakar magana aka yaba mata a kaikaice ta ce, "A'a, ba matarsa ta biyu bace ba, daduransa ce." Mam ta goge musu hadda, da mamaki suke kallon ta. Ita da ta yi maganar ko a jikinta, ta fuske kamar ba ita ce ta furta ba ta ce, "Na tashi da kwaɗayin tuwo, na zo matarka ta tuƙa min." Aliyu ya ware idanu jin abin da ta furta, daga dawowarsu ko huta ba su ba, ta zo tana wani ba da umarnin a girka mata tuwo, ashe ko bata so zaman lafiya ba. Mantsini da Hairana ta yi mishi ne ya saka ya dawo hankalinsa na buga wasan daidai. Ya dariya ce, "Hairana, mamina tana son tuwo, a tashi a nemi albarkar uwaye." Hairana ta miƙe ta nufi hanyar matakalar bene da nufin ta watsa ruwa sannan ta fito ta girka. Muryar mam ta daki kunnuwanta tana faɗin, "A'a, ina kuma zaki je ta can? Baiwar Allah, hanyar kicin ga ta can. Yunwa nake ji, ki yi da jikinki." Hairana ta juyo tana kallon ta da mamaki. Wannan shine ƙarfin hali sata a lahira. Kanta tsaye ta ce, "Dawowa ta kenan, sai na yi wanka tukunna, idan na gama zan fara a kai miki." Mam ta katse ta da faɗin, "Duk ina zaman jiran ki? Idan ba za ki ba ne, shi da na isa da shi sai in saka yi min da kansa." Hairana ta ce, "Ayya, sai dai Aliyu ko ruwan zafi bana tunanin ya iya ɗora a tukunya dai." Aliyu ya dariya ya ce, "Duniya ta matsala ta da ke lalace, ki je ki girka mata sai ki wankan daga baya, ni ma zan ci tuwon idan kin tuƙa ai." Takaici ya kawo mata wuya, ta juya zuwa kicin, ta zage ta girka tuwo miyar kuka only for mom. Ta ce ita ba miyar kuka take so ba, miyar shuwaka take buƙata, kuma tuwon bai taure ba, sannan bai dahu ba. Ita ba ta ci ɗanye tuwo, haka kawai ya lallace mata a ciki. Ji Hairana take kamar ta fasa ihu. Ta daure ta taushi kanta ta bi ta a yadda take so. Ta ga iyakar gudun ruwanta kafin ta yi wa tafkar hanci. Tana mita ta ƙara tuƙa wani tuwon ta girka mata miyar shuwakar. Ta zuba a kula ta fito da shi. Mom ta miƙe tana faɗin, "Mu je ki kai min gida." Hairana ta rantse ba za ta ɗauka ba. Ta tungura abincin akan teburin tsakiyar falo ta juya ta haye sama. Mom ta taɓa baki tana faɗin, "Yara sai lalace da san jiki." Tana magana da salo kamar yarinyar mace sai da Aliyu ya kusa dariya ya fuske ya ce, "Sai haƙuri." Ce, "Babu komai, na gode." Mai aiki ta bi ta da kula zuwa motarta. Aliyu ya ce, "Me zai yi idan ku ba dariya ba?" Ya tusa ta gaba yana dariya har da tuntsirawa. "Me matar Aliyu za ta girka mana ne?" Ya tambaya yana sakin dariya. Ta yi kwafa ta ce, "Tuwo miyar kuka za mu ci ko mu zauna da yunwar mu. Na gaji. Ka ci mata da ƙarfin hali? Har tuwo na za ta kalla ta ce ruwa kamar talge. Har tana da zarar kallon tsabar ido na ta ce tuwo bai dahu ba. Tuwon da sai da na tabbatar ya dahu sannan na sauke a jure zuwa rafi. Duk ranar da ta ƙure haƙuri na, shashshaka zan juye mata a matsayin tuwo. In ga ƙarshen fi'ili da saka aikin." Kamar abin kirki ya kama hannunta yana murza a hankali, amma sai ta ji ya ce, "Umri, ki yi haƙuri ki shiga kicin ki min sakwara da miyar tantakwashi." Ta fusata ta ce, "A'a, doyar sakutun zan kawo maka har gida ko kuma in je jihar Taraba in yi maka cinikin rumbun doyar." Dariya yake har da ƙyaƙyatawa ce, "Ke ce kika ce in yi haka, amma tun ba a ji ko ina ba kin da kina ƙorafi?" Ya matsa kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Waye taɓo min Habibti?" Ta turo baki ta ce, "Aliyu ne yake min dariya." Ware idanu ya ce, "Kai kai kai, amma Aliyu bai kyauta ba, wani hukunci ya dace in yi mishi?" Ta sake siririn murmushi ta ce, "Ka goya ni shine zai wanke laifinsa." Aliyu ya sauka daga saman gadon ya juya baya ce, "Idan goyo ne baya haɗa faɗa. Hawa bayan Aliyu ki share gwadon lomo." Ta nane bayansa ko yana zagaya ɗakin da ita suna dariya. Da wannan ta manta da haushin da mam ta kunsa mata. Tana sakowa suka tarar da mama ta aiko musu da abinci. Hairana ta faɗa da fuskarta da murmushi ta ce, "Kaga inda ake harkar arziki da girma ba? Ba waɗanda suke zuwa suna gadara suna wahalar da surukai ba." Ta kira lambar mama ta yi mata godiya. "Insha Allah zan shigo gobe in ba su Alhaji haƙuri akan abin da Papa ya musu a kaina." Daga ɗaya ɓangaren mama ta ce, "Ok, Allah ya kai mu, sai kin zo." Hairana ta san Papa da son tuwo miyar kuka, ta aika direba ya kai mishi. Yana tare da su Alhaji Babba a lokacin. Yana jin saƙon fuskarsa ta faɗaɗa da fara ya ce, "Kun ga abin da nake faɗa muku ba? Kuna gani daga dawo ta ko huta ba ta fara min hidima. Allah ya saka mata da alkhairi dai. Allah ya albarkaci zuri'arta."
Suka amsa da amin. Masu ganin laifinta akan abin da Fafa ya musu ta wanke kanta, abin da ta yi musu daɗi ba kaɗan ba. Ta nuna musu tana girmama mahaifinsu, ta mai hidima ce a gare shi, duniya kenan. Mam ta wahalar da ita da nufin ta kular da ita, amma daga ƙarshe sai ya zama mata alkhairi. Alhaji Babba suna zaune da mama a falonsa yake ba ta labarin abin. Daga dawowa ko huta fa bata yi ba ta fara yi Papa hidima. Na rasa abin da ya saka rashin jituwa tsakaninta da Suraj. Mama ta shiru na tsayin lokaci tana tunanin maganar da za ta furta wacce ba za ta ga tarnaƙi ba ko rashin tashin tashina na abin da za a yi dawo a ce ita ce take zuga yaran. Dama ya lafiyar giwa, balantana kuma ta yi ciwo. Sai da ta nisa sannan ta ce, tun da kaga ta yi maganar ina mai kyautata zaton akwai wata a ƙasa. Idan babu rami me ya kawo rami? Alhaji Babba ya jinjina kansa ya ce, ko da akwai gaskiya maganar ta ba ta da hujja. Ba zai yi in yanke hukunci akan abin da ta faɗa ba. Sai idan ta kawo hujja ko kuma ni na ga abin da zai min nuni da maganar ta gaskiya ce. Mama ta ce haka ne. Allah ya bayyana gaskiya, ya ce amin. Washe gari ta shirya ta shiga sassan su Uncle Zayed domin ta ba su haƙuri akan abin da ya faru. Sun tarbe ta da mutunci, sai dai kallon da yaran gidan suke mata ba na lafiya ba ne. Ashe abin da ya faru ya ƙona ran yaran gidan. Suka ɗauki laifi suka ɗora mata a cewar akan ta Papa ya tozarta iyayensu. Hindu ɗiyar Uncle Jafar har tsaki ta yi mata a lokacin da suka haɗu a ƙofar shiga ɓangaren su. A ɓangaren Alhaji Babba ne kawai ta samu kallon arziki a wajen yaran ɓangaren. Suka sha hira da mama kafin ta yi mata iso wajen Alhaji Babba. Ta zame a ƙasan kafet ta gaishe da shi. Ya amsa da kulawa ya ɗora da faɗin, jiya muna tare da babu sai kuma ga abinci. Na godiya da hidimar da kike da mahaifinmu, Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa da amin. Na zo in ba da haƙuri akan abubuwan da Papa ya muku, ni ce na janyo muku, ku yi haƙuri. Alhaji Babba ya girgiza kansa ya ce babu komai. A ranar a lokacin da na kira ki ne miki magana ne domin in ɗinke barakar da abubuwan da suke neman haifarwa tsakanin Aliyu da Suraj. Ban ce ƙarya kike ba. Sai dai kuma ban da makamar da zan riƙe a wajen amsar maganar a matsayin gaskiya. Ina son ki je ki dawo min da hujja, ki gani hukuncin da zan ɗauka. Ba zan yi mishi da sauƙi ba. Amma yanzu babu abin da zan iya tunda baki da hujja ta wuce furucin bakinki. Hairana ta ce na gode. Insha Allah zan yi ƙoƙarin kawo hujja. Amma rashin jituwa take a tsakaninsu tun kafin aure Aliyu yake. Da rashin jituwarsu na gansu. Aliyu ya ƙaurin suna a wajen saurin fushi da fitina. Shi kuma Suraj fuska biyu gare shi. Yayi abu yayi kamar bai yi ba. Aliyu ya san ko da ya faɗa babu wanda zai yarda da shi. Ya shiru da bakinsa. Wannan yasa kuke ganin kamar akwai jituwa tsakaninsu. Amma baɗini babu wata jituwa. Zan yi ƙoƙarin kawo hujja, na gode. Allah ya sa albarka. Ta amsa da amin, ta miƙe ta fita a ɓangaren ta bar Little Aliyu da ya maƙale wa Amal. Shi fa da ya ga Amal shi kenan babu zama. Jininsu ya haɗu sosai. Hairana ta yi turus a falo a dalilin wari da ya ziyarci hancinta. Ta kai dubanta akan ledar da ke yashe a ƙasa wacce ƙudaje suke bi. Daga ciki warin yake fitowa. Ita ko wani mai ƙarfin halin ne ya yi mata gayyar ƙudaje a falo, ita ba ƙazama ba. Ta buɗe baki tana ƙwalla mai aiki kira. Gashi ta rusuna a gabanta da ta zo tana kwasar gaisuwa. Hairana ta yi nuni da ledar da ƙudaje suke bi ta cewa ya kawo. Gashi ta rusuna ta ce, Maman Suraj ce ta aiko a kawo miki. Ta ce ki girka mata shinkafa da doya da miya ki kai mata da kanki. Hairana ta rasa bakin magana, ta yi tsaye shiruma wajen tana mamakin gadara da aka nuna mata. Ya girki babu sannu babu godiya, sannan a maido mata kula tana wari da ɗoyi har ta gayyato mata ƙudaje a falo. Wannan bai isa ba har sai da saƙon wani girkin. Ashe ko za ta wuni da yunwarta tana na ƙurƙusarta a ciki, idan ta gaji da zaman yunwa ta girka da kanta. Abinci ne ba za ta girka mata ba, wanda za ta ci ita mijinta kawai za ta girka mawa. Ki fitar min da wannan kular daga falo idan kina so ki ɗauka. Ki kira wasu jimmala su yi mofin a saka min turaren wuta ko na samu sauƙin warin da wannan abin ya kawo min a gida. Ta juya ta haye sama tana ji kamar za ta yi amai saboda ƙyanƙyami. Hairana ta rage kayan da ke a jikinta ta shiga banɗaki. Ta jima tana durje jikinta kafin ta saka kanta shawa ta fito ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi. Ta sako falo ta samu sun gyara, yana ta tashin kamshi. Ta wuce kicin ta zage ta girka musu sakwara da miyar tantakwashi. Ta zuba na Aliyu a kwando ta ba direba ya kai mishi ofis. Ta yi sallah sannan ta sauka ta ja kujera ta zauna tana tsakuran nata abincin. Tana ci tana lumshe idanu tana jin daɗinsa yana kai mata har tsakiyar kai. Tana addu'ar akan Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi da suka horar da mu a kicin muka ƙware har muke girka mazajenmu suna saka mana albarka. Babban gatan da za ka yi wa ɗiyarka mace shine ka koyar da ita girki da sauran hidindimun gida, sannan ka bata tarbiyya da za ta zauna a gidan miji lafiya.
Aliyu yana dawowa Momi ta yi musu diran mikiya, sai dai ganin ta suka yi. Hairana ta rasa bakin magana, cikin ranta ta ce, "Ikon Allah, me wannan mata take nufi da ni?" Momi ce hakimci a kujera tana cika tana batsewa ta ce, "Biki iya gaisuwa bane ba?" Hairana ta ce, "A mantawa ne." Kuma sai ta ki gaisuwar. Momi ta ce, "Halakin ƙara manta ne." Hairana ta gyaɗa kai kamar da gaske ta ce, "Mantuwa ya min yawa, barka da zuwa." Momi ta yatsa na fuska ta ce, "Yauwa, na gaji da jira ne na zo in jiya aka yi aka kwana a ragaya." Hairana ta gane kwanan zance amma sai ta ce, "Sai dai ban gane Hausar ba." Mami ta ɗan fusata ta ce, "Na ba da sallawa ki girka min abinci mana. Ina zaune ina ce ina jira na ji shiru kamar an aiki bawa garin su. Shine na ce bari in zo ta kaina. In ji mantawa kika yi ko kuma sanar da ke ne waɗanda na aiko ba su ba." Aliyu ya kama hannun Hairana yana murza a hankali ya ce, "Duniya ta, alamanta kika yi." Ta gyaɗa kanta tana rolling idanu da shagwaɓa ta ce, "Ayya, na manta ne, ka sanni da mantuwa." Ta ƙarasa magana tana dukan ƙirjinsa irin na shagwaɓar nan. Sai da ya murmusa sannan ya juya ta yadda Momi take ce ya yi mata afuwa, mantuwa ne. Momi ta jinjina kai ƙafa ta ɗaya kan ɗaya ta ce, "Babu damuwa." Ta shiga kicin yanzu ta girka, ina jira. Kafin nan ta kamin wanda kuke da shi in fara da shi. Ali ya dubi Hairana ya ce, "Akwai abinci ne?" Ta girgiza kanta ta ce, "A'a, wanda na ajiye maka ne kaɗai ya rage." Momi ta yi karab ta ce, "Ɗauko min in fara da shi." Ku ji ƙarfin hali sata a lahira fa masu sauraro. Aliyu ya ce, "Ok, babu damuwa." Ya ƙarasa dining ya ɗauko kulolin ya ajiye a gabanta. A ranar tana inda take ta yi mutuwar zaune tana kallon ƙarfin hali wai sadaka da ɗakin kishiya. Idan ranta ya kai dubu ya ɓaci. Ta ɓata lokaci ta girki domin mijinta ya ci, ya saka mata albarka, amma wata mata ta zo za ta ci har tana yatsa na fuska. Abin haushin ba za ta samu sannu ko na gode ba ma. Ta yi zaune take kamar wuce aka dasa a wajen, "Ki zo ki zuba min." Mummy ta faɗa tana hakimci akan kujera ƙafa ta ɗaya kan ɗaya. Ji Hairana take kamar ta fasa ihu. Aliyu ce, "Ki je ki zuba mata, a neman albarkan manya." Ita kowane toshiyar basira ne zai kai ta neman albarkan matar da tun tana yarinya har tsufan da take buga bariki? Ran ta ɓaci ta ƙarasa ta zuba mata. Aliyu har a ransa yana jin babu daɗi akan abin da Momi take mata. Sai dai babu yadda ya iya, tunda ita Hairana da kanta ce ta buƙaci a haka. Otherwise from day one zai yi mata atishawar tsakin da ba za ta ƙara kwaso ƙafafuwanta ta dawo ba. Hairana ta juya ta nufi matakalar bene, Momi ta katse mata hanzari tana faɗin, "Hairana, ba fa cewa ne a bar wancan ba. Cewa ne ki bani in fara da shi kafin ki gama min wancan in wuce da shi gida." Wa me wannan mata take nufi da ita? Abin fa yana nema ya wuce gona da iri. Ba ta ya so ba ta juya kan da kafafuwanta zuwa ƙofar kicin. Ji take kamar ta zuba siga a cikin dahuwar abincin, amma sai ta taushi kanta, gwara ta haƙura ta samu hanyar kurɓata ya fiye mata akan ta yi gajin haƙurin da zai kai ta gaba da ƙofar da za a kafa hujja da shi a kanta. Da gayya Mom take ci tana zubarwa, ta ɓata falon ta yi mishi kace-kace kamar yara ne suka yi dabdala a ciki. Tana ci tana mita, Hairana ta cika nawa. Mutum yana abu kamar wanda ba shi da laka. Ganin da Aliyu ya yi ba zai iya jurewa ba ya miƙe ya samu Hairana a kicin. Ransa a matuƙar ɓace yana huci ya ce, "Hairana, abin da take miki ya yawa. Ba zan iya zuba idanu fa ina gani tana miki waɗannan abubuwan ba. Ko ma zan iya faɗa mata abubuwan da take ba ta kyautawa. Ta riƙe girmanta ko kuma in bi ta kansa in take." Sanin da Hairana ta yi zai iya aikatawa ya saka ta yi saurin kamo hannunsa. Ta rungume shi tana bubbuga bayansa. "Ka yi haƙuri ka rabu da ita, wata rana fa sai labari. Dukkanin abin da za ta yi min ka kawar da kai. Ina ba ta lokaci ne, akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafe." Aliyu ya lamo yana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka ji, please, kai min wannan alfarma, ka ji kalbi?" Ya gyaɗa kai kawai ya fita ta ƙofar baya, domin idan ya bi ta falo ya ci ta yi maganar da bata gamshe shi ba zai iya faɗa mata maganganun da za su bar baya da ƙura. Maganin a yi, kada a ƙara, kada kuma a fara. Hairana ta gama ta fito, ta samu ta yi mata kace-kace da falo, abu kamar wacce take da hudar baki. Ta daure ta taushi kanta ta dungure mata abincin ta juya ta nufi matakalar bene tana ji tana magana akan ta dawo ta ɗaukar mata zuwa compound ta yi banza da ita. Hairana ta kira masu aiki ta sanar da su a gyara mata falo inda Momi ta ɓata. Su jummala kansu sun yi mamakin yadda falon ya ɓace kamar yara ne suka ce, yaran ma sangartattu kuma, domin yaran da ake kwaɓa ba za su aikata haka ba. Ai hatta ku kanku masu sauraro, idan kuka ga yadda falon nan ya ɓaci kaca-kaca, sai kun tsine wa Momi. Duk kuma ta yi ne domin ta wahalar da Hairana. Bayan mintuna 30 suka sauko, ta zuba mishi sauran abincin da ta rage a cikin wanda ta girka wa Momi. Ya wanke hannuwa yana faɗin, "Wannan gara kwasarta da hannuwa sai ya fi fa'ida." Yana ci yana kaɗa kai ya kalle ta ya karya hula da ke kansa ya ce, "Ina gaya miki Hairana na, kin iya kin huta fa. Wannan abincin ya tashi kaina. Kina gani har hulana na karya miki?" Ta saka dariya.
Ya kafe ta da idanu yana murmushi. Wace gari ta fita gaishe da mami matar Uncle Zayed, akan hanya ta game da Fadila. Tana lura da kallon rainin da yarinya take mata, amma sai ta ɗauke kai kawai. Tana zuwa daidai inda take ta buga tsaki tana, "Aikin banza, bai kuma ya kawo ki ɓangaren mu?" A ranar ta turus kawai ta rasa bakin magana. Nura da ke bayan su ransa ya matuƙar ɓaci na rashin kunya da Fadila ta yi wa Hairana. Ya ɗaga hannuwa ya falla mata mari. Sai ta fasa ihu tana kururuwa. Yana ƙoƙarin ƙara mata wani marin mami ta fito a fusace tana faɗin, "Me taimaka da har zaka mare ta?" Hairana ce rashin kunya, ya sanar da mami. Mami da taɓa baki tana faɗin, "Sai me don ta mata rashin kunya? Yarinyar da ta yi sanadin da Fafa ya wulaƙanta iyayenku, ya muzanta su, ita ce don an yi mata rashin kunya kake jin haushi har da kai duka? Kai ga mai ƙarfi, amma dai ka cika shashasha." Kan shi a ƙasa bai ce komai ba. Ta juya inda Hairana take tana faɗin, "Ke kuma tauraruwa mai wutsiya, me yake tafa da ke ne?" Jikin Hairana ya sanyi da wannan sunan da mami ta jefe ta da shi, ta ce, "Na zo ban same ki ba, shine na dawo in gaishe da ke." Mami ta taɓa baki ta ce, "Gaisuwa ce ban amsa ba." Nura ya ce, "Amma mami, bai kamata ki mata haka ba." Mami ta taso mishi da faɗa. "Na yi mata, ko za ka rama mata ne?" Jiki a sanye Hairana ta koma gida. Bata nuna Aliyu komai ba, sai ta bar abin a ranta. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.